Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren Wakilci. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar gabatar da shirin a kowane mako kuma a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'ada a cikin shirin muna gayyatar masu madafin iko, walau a zauren majalisar wakilai ko kuma zauren majalisar dattawa, inda wani lokacin ma muna gayyatar 'yan majalisar ƙananan hukumomi da kuma 'yan majalisun jihohi domin tattaunawa da su a cikin wannan zaure kan wani batu da ya shafe su kai tsaye domin ƙarin haske ga al'ummar Najeriya. To a wani lokacin kuma muna gayyatar 'yan siyasa kuma masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum da harkokin siyasa a Najeriya domin fayyace mana wasu batutuwa da suka shige wa al'umma duhu, inda wato a daidai wannan lokaci mun samu nasarar gayyato muku bakon da za mu tattauna da shi, wanda shine Honorable Architect Zulkif, wato Zulkifil Yahuza Dalhatu, wanda ɗan fafutuka ne kuma mai rajin ganin cewa an tabbatar da gaskiya da kuma ci gaba a Najeriya, wanda kuma za mu duba batutuwa da suka shafi sauyin wato dokar a hukumar nan ta kare haɗura ta ƙasa, wato Road Safety, da majalisar dattawa ta yi da kuma cece kucen da ta jawo. Haka zalika za mu duba batun wato gabatar da shugaban hukumar nan ta bogi, wanda yanzu haka ake kai ruwa rana a kanta, wanda har kasafin kuɗi an ware wa wannan hukuma, yayin da shugaban kwamitin da yake bincike kan kafa wannan hukuma ta bogi, wato Yusuf Gagdi, ya buƙaci Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Lulwan Disu da ya gabatar da shugaban wannan hukuma a Larabar da ta gabata, sai dai bai gabatar da shi ba, inda ya bayyana cewa sai an kai takardar kotu domin gabatar da shi ga zauren majalisar. Za mu duba waɗannan batutuwa guda biyu idan lokaci ya ba mu dama. Amma kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, masu kallo da sauraron mu, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu tsindama cikin shirin. Honorable, barkamu da kasancewa da kai a daidai wannan lokaci.
Barka dai Alhaji Saifuddin, ya aiki?
Alhamdulillah. Tsawon lokaci, da fatan an shigo lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Na'am. To mu fara da wannan batu na ita hukumar nan ta bogi, wanda lamari ne da ake ta tataɓurza a kansa kuma har yanzu ba a kawo ƙarshe ba, a bayan binciken da majalisa take yi kan sahihancin kafa wannan hukuma ta bogi, wanda idan zaka iya tunawa ma ta gayyace a shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila domin ya gurfana a gabanta kuma ya amsa wasu tambayoyi da suke da alaƙa da zarge-zargen da shugaban hukumar ke mai na cewa ya buƙaci ma wani kaso wajen kashi 48 cikin 100 na kasafin kuɗin hukumar da kuma cin hanci da ya ce ya bayan na naira miliyan 400 kafin a bashi wannan mukami. A yanzu a majalisar dattawa ƙarƙashin jagorancin Yusuf Gagdi, wanda shine shugaban kwamitin riƙa kamar wucin gadi na binciken kafuwar wannan hukuma, tasirinta da ayyukanta da kuma yadda ta wanzu ba tare da sanin ita gwamnatin tarayya ba, ya buƙaci a gabatar da shi a gabansa a ranar Larabar da ta gabata. Wa'adin ya cika kuma ba a gabatar da shi ba. A matsayinku na masu fashin baki kan al'amuran da ya shafi harkokin siyasa da kuma majalisa, ya kuka kalli wannan batu na rashin gabatar da shi a ita gaban kwamitin na majalisar wakilai? Shin daman majalisar wakilai ba ta da ƙarfin iko da za ta gayyaci wani ko kuma ta buƙaci rundunar 'yan sanda ko custom ko immigration ko sojoji su gabatar da wani wanda ake tuhuma da laifi a gabanta, sai ta samu wata shaida takarda ta kotu ta kai wa ita wannan hukuma domin a gabatar da shi a gabanta?
To alhamdulillah, kamar yadda dai ake ta magana ko da yaushe akan Najeriya ma, tun kafuwar wannan gwamnati ba a taɓa yin wani abu wanda aka ga ya ci fuskar ƙasar ba, ya ci fuskar wato administration kuma ta wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kuma an wawantar da tunanin talakawan Najeriya kamar irin wannan hukuma da aka ƙirƙira ta bugi. Babu Wani lafiyayyen hankali da zai yadda kan cewa gwamnatin tarayya, musamman wa'innan cabinet ɗin da suka zagaye da shugaban ƙasa, irin su Gbajabiamila, irin wato ministan budget, irin dukkanin dai wa'inda suke da alaka da waɗannan abubuwa, da ita kanta CBN. Mutumin nan fa ba plaza ya je ya kama ba ya ce office, a'a, a cikin Federal Secretariat aka ware mashi block na musamman, aka bashi matsayin office, aka ware mashi ma'aikatan, aka ware mashi jami'an tsaro, aka ware mashi wato kuɗi a cikin kasafin Najeriya, wanda 'yan Najeriya suke ta kuka akan cewa matsaloli sun yi yawa, wato budget ɗin da ake yi ta yi yawa, idan ma an yi budget ba a fitar da kuɗi a gudanar da ayyuka waɗanda suka cancanta. Duk da ita budget tana da fuska guda biyu, tana da fuskar wato capital project, sannan kuma tana da fuska na kuɗin gudanarwa. To amma a cikin kuɗin gudanarwa an ware mashi maƙudan kuɗaɗe. Sannan mutumin nan yana zuwa yana haɗuwa da manya-manyan jami'ai, hatta da ita kanta EFCC ya kai mata ziyara, sun haɗu sun tattauna. To sannan kuma rana guda wai gwamnati ta fito ta ce muna ba ta da hannu a cikin wannan lamari. Sannan shi kuma mutumin nan ya buɗa da bakin shi ya yi ikirari kan cewa sai da ya aro kuɗi naira miliyan 500 kafin ya samu wannan gurbin mukami. Kuma yana zargin ya ba Gbajabiamila, bi ma'ana shugaban chief of staff na gwamnan, wato na presidential villa, wato na fada shugaban ƙasa, yana ikirarin cewa ya bashi naira ɗaya ɗaya har naira miliyan 400, wanda wannan ba fa shi ba ne karo na farko da muka samu cases iri daban-daban kan cewa fada shugaban ƙasa kafin ta baka mukami dole sai ka bada na goro.
shugaban
An yi ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba, sannan kuma an yi ba uku ba. Hatta da wasu 'yan majalisu ma, su ma za mu dawo fannin su, da ake zargin suna daga cikin wa'inda suke wato karɓar romo na wannan kuɗaɗe da ake badawa na cin hanci da rashawa. Tun da bayan ma an gabatar da mutum an tabbatar da shi, ai ya kamata a gabatar da shi zauren majalisa a tantance shi kafin ya fara shiga aiki. So duka waɗannan abubuwa suna faffaruwa iri daban-daban. 'Yan ƙasa sun nuna haƙuri da juriya, don wannan abun kaɗai ya isa ya haddasar da rikicin da Najeriya ba za a gane kanta ba. Amma muna godiya ga al'ummar Najeriya da suka jure, suka hankure, suka ce a yi bincike na musamman. Babu wani jagoran adawa da bai fito ya yi magana akan a yi bincike na musamman ba. Amma da a ce wani ɗan adawa ne ake zargin shi da wasu kuɗi waɗanda ba su kai miliyan 3, miliyan 10 ba, da yana ci an kargame shi. Ka duba yadda aka ma jagoran mu Malam Nasir El Rufa'i, an kasa bayan gabatar da hujjoji ingantattu waɗanda za a iya hukunta shi. Sannan mutumin nan da ya yi aiki, ya yi aiki ne a matsayin executive elected, zaɓen shi aka yi a matsayin gwamna, ya kawo ci gaba, ya kawo abubuwa na ci, amma gashi an riƙe shi akalla muna dursasar wata 6 akan abin da babu hujja a kai. Custody ne na ICPC aka riƙe shi, kotu ta kasa tabbatarwa, zarge-zarge sun kasa, kawai an riƙe shi ne saboda abubuwa da suke da alaka da siyasa. Amma yanzu ga Gbajabiamila, wanda wannan ba ƙaramin laifi ba ne, wannan laifin ma ya wuce abin da za a criminal offense ne, wanda aka ce a ƙirƙiri ma'aikatar bugi. Sannan kuma shi mutumin da ya maganan nan an kama shi, yana hannun hukuma. Shi kuma Gbajabiamila, wai fada shugaban ƙasa ta fito ta wanke shi. Ai idan da gaskiya kuke maganar nan, yanda aka buƙaci a gabatar da Adeyemi zauren majalisa, sannan kuma inspector general ya gabatar da shi, idan ma ba zai iya gabatar da shi da kai ba, ya tura wakilcin DIG, saboda zauren majalisa ba wurin wasa ba ne. Zauren majalisa ita ta haifi kowa. Zauren majalisa kuma ita ce take wakilcin kowa. Dukkanin ɗan Najeriya yana alfahari da zauren majalisa domin ita ce take wakilcin shi. Babu constituency da babu wakili. To zauren majalisa ya wuce dalilin da za a ce ba za a iya gabatar mata da mutumin da take so ta yi bincike a kai ba, har wai sai an samo court order.
Kuma tun lokacin da aka tura muku da wannan invitation, in har akwai gaskiya cikin lamarin, tun lokacin sai ku ankarar da su, Honorable Gadgi, ku yi ƙoƙari ku samo court order domin mu gabatar muku da mutumin nan. Ba wai sai an zo deadline ba na ranar da aka ce kar ku kuskuna ranar nan ta wuce ba ba tare da kun gabatar da shi, wai sannan za ku ce ya kamata a kawo court order.
To amma
Me ake, wani impression, wani irin abu ake ƙoƙarin a nuna mana mu talakawan Najeriya? Kenan ita hukuma ba ta biyayya ga majalisa ne? Amma da wani ƙaramin yaro ne ko wani matashi ko wani ɗan rajin kishin ƙasa ya fito ya wasu maganganu, da zaka ji carab an kama shi. Oke, dokar tana aiki ne akan wasu, ba ta aiki akan wasu.
Amma
Suna tattake dokoki iri daban-daban.
Ba ka ganin cewa wannan zarge-zarge ne ake yi wa Femi Gbajabiamila, ba a tabbatar da sahihancin wato zarge-zargen da ake mai ba? An gayyace shi majalisa, ya je ya amsa tambayoyi, ya ce ba shi da alaƙa da wannan mutumi kuma bai san shi ba, kuma har yanzu ana ci gaba da tambayoyi. Baka ganin kamata ya ku bari gaskiya ta yi halinta bisa irin binciken da ake yi domin a tabbatar da gaskiyar lamarin?
Ai gaskiya ba za ta yi halinta ba har sai an tabbatar da yiwuwar waɗannan abubuwa guda uku. Kamar magana ta ta farko, abubuwan nan guda uku ba ta taɓa yiwuwa su tabbata. A ba mutum ofis a cikin Federal Secretariat, a yanka ma mutum albashi daga cikin budget ɗin Najeriya, sannan a ware mashi kuɗin gudanarwa, a bashi jami'an tsaro, sannan duk inda ka ga wani babban jagora na adawar siyasa wai na gwamnatin da ke tafiya yanzu, zaka gan shi tare da mutumin nan, zaka gane su tare. Sannan wai a ce ba za a yi bincike na diddigi ba? In Gbajabiamila bai da hannu ciki, tabbas ya san waɗanda suke da hannu a ciki, saboda wannan abun ba zai tafi ba gabanza, ba zai tafi a kara zube ba. Idan haka ne, kenan menene amfanin administration na wannan gwamnatin? Shi yasa kamar maganar da Mr. Peter Obi ya yi nakan cewa shugaban ƙasa ya gaji, shekaru sun yi yawa, ya haƙuri ya ja baya. Najeriya tana buƙatar mutum wanda yake da cikakken experience, yake da kuma cikakkiyar lafiyar da zai gudanar da abubuwa. Wannan ya nuna raunin shugaban ƙasa da bai iya bibiyar abubuwa yadda suke kasancewa. Appointment da za a bayar, shugaban ƙasa bai sani ba. Ba a taɓa yin administration tun daga 99 zuwa yanzu ba da za a ce an sanar da an ba mutum mukamin gwamnati, kafin awa 24 ka ji an ce an sauke shi. Sai wannan gwamnati an yi ɗai ɗai ya fi kala 10. Wannan wani irin shugabanci ne? Wani irin jagoranci ne? Ga tattalin arziki yana rugujewa, ga al'ummar ƙasa suna ta shiga cikin matsaloli, ga insecurity ya mamaye ƙasa. Babu wani abu da yake tafiya daidai a cikin wannan gwamnatin ta Asiwaju Bola Ahmed
Duk namijin ƙoƙarin da gwamnati take yi na ganin cewa ta daidaita lamura ta haɗin gwiwa da su zauren majalisar dattawa da wakilai, kuke faɗan irin wannan saboda adawa, honorable?
Ai ba magana adawa ba ce. Ai duk lokacin da kaga executive, bi ma'ana shugaban ƙasa da gwamnoni, sun haɗa kai da zauren majalisun tarayya, to ka tabbata cewa talaka ka shiga uku, ka shiga uku, ka shiga cikin tashin hankali.
Ba ɗamara ce ta samar da ayyuka managarta da kuma jin daɗi da walwalar 'yan ƙasa ba?
To idan ɗamara ce ta samar da waɗannan abubuwa da ka lissafa na cewa jin daɗi da walwalar 'yan ƙasa, ya aka yi 'yan ƙasar suke cikin mummunan hali, suke kokawa, suke cikin halin ha'ula'i? Ba a taɓa yin wani zauren majalisa lalatacce ba, useless, 'yan zaman ɗumama kujera kamar irin wannan majalisar ba. Shi yasa nake kira ga al'ummar Najeriya, ya kamata su yi garan bawul a zauren majalisa. Zaɓen nan da ke karato mu, mu tabbata cewa mun zaɓi jajirtattun matasa waɗanda za su wakilce mu a zauren majalisa. Idan majalisa ba ta da kyau, komi ingancin wato executive, fannin hukumar zartarwa, su gwamnoni da shugaban kasa, to abubuwa ba za su yi amfani ga talakan Najeriya ba. Ka duba, wai shekaran jiya na ga wani dan majalisar tarayya ya fito, an kashe mutane yankin shi, an sace wasu, an sace ciyama, an yi mai, ana tambayar shi wai me zai ce, yana cewa wai mutane su je su nemi makami. Dan majalisa ne mai ci wanda zai iya tashi tsaye ya buga tebur a zauren majalisa ya ce ko a ɗauki matakin magance matsalolin tsaro a yankin da ya fito da arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya, ko kuma a rufe zauren majalisa, ba ta da amfani. Me ya amfanin majalisa? Kun ce kuna wakilcin talakawa, amma babu wani talaka da kuke wakilta sai kawunan ku.
Kawunan su kawai suke wakilta wurin nan. Menene za a ƙara musu incentive? Ya za a ƙara musu allowance? Ya za a ƙara musu salary? Ya za a saya musu motoci? Bayan kuma talakawansu suna can suna mutuwa babu dare babu rana saboda matsalolin tsaro, matsalar ruwan sha, matsalolin hanya. Kun kasa magance komai, sun zama 'yan amshin tashata. Wannan wani irin koma baya ne. Shi yasa wannan abin da aka yi masu yau a majalisa na rashin wato kimanta kimarsu na kawo wannan shugaban ma'aikatar bugi da Inspector General ya yi, wallahi ni ban ji mamaki ba, kuma ban tausaya ba, kuma ban ma damu ba kwata-kwata.
To saboda me?
Saboda ga abubuwan da aka ɗauke ku ayyuka a kai domin ku kare, ku wakilci al'umma ku, ku wakilci talakawa, amma kun koma kuna wakilcin kanku. Kai ka san da cewa da akwai wakilci ingantacce, wakilci managarci a zauren majalisa, bai kamata Najeriya ba, musamman arewacin Najeriya, ta shiga cikin irin wannan mummunan kangin da take ciki. Idan aka yi lissafi sanatoci 109, yankin arewa mun fi yawan sanatoci. Idan aka yi lissafin kuma 'yan majalisu 365, yankin arewa mun fi yawan 'yan majalisu. Menene amfanin su da za su zauna su luke hannuwa, babu, ba su da magana illa "I support the motion"? Wani ma ko "I support the motion" din ma bai iya cewa. Idan aka nuna maka wato KPI ɗinsu, bi ma'ana wato yawan performance ɗinsu na ƙoƙarinsu, sai ma ka dahe kai. Akwai ɗan majalisar tun da ya shiga zuwa yanzu shekara 3 bai taɓa tashi ya wakilci al'ummar shi ba. Akwai wani sanata da na gani ma wai ya tashi yana kiran majalisa, wai yana goyon bayan a yi tituna wasu yankuna daga cikin jihar Benue, bayan kuma yankin shi na Zamfara State, Ƙauran Namoda, ba ka ma iya shiga saboda rashin hanya, rashin ingancinta. Ba su da aiki illa ya za a su sayi motoci, ya za a su hau jirage su je ƙasashen waje, ya za a su inganta rayukan 'ya'yansu. 'Yan Najeriya, ku dawo cikin hankalinku, ku dawo cikin taitayinku. Musamman sati ɗaya da biyu da suka wuce ɗin nan, hotuna sun sha yawo na manya-manyan 'yan siyasar Najeriya, mafi akasarinsu 'ya'yansu ba su karatu Najeriya, sun kwashe 'ya'yansu gaba ɗaya sun kai su ƙasashen waje, can suke karatu. Yara sun ƙara makarantu da dama. Aƙalla ɗai-ɗai an samu jagororin siyasar Najeriya da sun fi 20 da 'ya'yansu duka suna ƙasashen waje, hatta da sarakuna da manya-manyan 'yan kasuwa da 'yan siyasa, tsofaffin gwamnoni, sanatoci da tsofaffin manyan mutane, amma 'ya'yansu duka suna karatu ƙasar waje. Idan lafiyar su za a duba ƙasar waje, idan kuma wato karatu 'ya'yansu ne, ƙasar waje. Ina inda za su yi investment su saci dukiyar talakawa su kai ƙasar waje, amma ina za a nemi kuɗaɗen shine sai a dawo Najeriya. An mayar da Najeriya kamar wata makabarta kenan. Idan sun mutu a ɗauko gawarsu a kawo Najeriya a binne, amma duk abin da suke yi ƙasashen waje. Sun mai da ƙasar waje kamar ka ce za ka je unguwa. Mu kuma nan sun ban mu cikin halin ha'ula'i. Babban abun baƙin ciki, mu matasan mu mun kasa ganewa, mu zaƙulo 'yan uwanmu matasa waɗanda muka tashi tare, muke wahala, muke neman wato yadda za mu rufa ma kanmu asiri, mu tashi mu shiga zaurukan majalisu, mu mamaye ta, mu ringa yin wakilci wanda ya kamata.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu, shirin zauren wakilci ne ke zuwa muku kai tsaye daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, daga nan sashin shirye-shirye na gidan talabijin na Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu je hutun rabin lokaci a daidai wannan gaba, idan muka dawo shirin zai ɗora, da fatan za a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye yanzu ana tare da kafar yaɗa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa a cikin shirin nan na zauren wakilci tare da bakonmu na wannan mako, wato Honorable Architect Zulkifil Yahuza Dalhatu, wanda kuma ba bako ne ba a cikin wannan zaure, inda muke duba batutuwan nan da suka shafi gayyatar shugaban hukumar nan ta bogi domin ya gurfana a zauren majalisar wakilai a gaban wani kwamiti na wucin gadi wanda Yusuf Gagdi daga jihar Filato ke wakilta, wanda kuma ba a gabatar da wannan shugaban hukuma ba, inda rundunar 'yan sandan Najeriya ƙarƙashin jagorancin Speto Janar na 'yan sandan Najeriya suka ce sai ya gabatar da takardar kotu domin gabatar da shi a gabanta. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Honorable, barkamu da dawowa daga Na'am.
Barka da dawowa, Saifuddin.
To a Honorable, al'ummar Najeriya suna mamakin yadda za a ce Sufeto Janar na 'yan sanda, majalisar wakilai da majalisun dattawa ne suke tantance shi domin amince da shi ya ci gaba da aiki, fadar shugaban ƙasa ta sanya hannu ya zama na cewa ya ci gaba da aiki. Amma sai gashi abin mamaki, gabatar da wannan bawan Allah ya ce sai an nemi wata takardar izini daga kotu domin gabatar da shi. Shin majalisa ba za ta iya ɗaukan mataki a kan Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya ba kan rashin bin umarnin majalisar domin gabatar da shugaban wannan hukuma na bogi? Kuma a ɗaya ɓangaren za a iya cewa shin ko dai akwai wata ƙumbiya-ƙumbiya a ƙarƙashin wannan hukuma ta bogi, kuma ƙarƙashin wannan bawan Allah, shi yasa aka ƙi gabatar da shi? Shin wai ina wannan al'amari ya dosa?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗa maka a baya, majalisar tarayya ta majalisar dokoki da majalisar dattawa tana da cikakken ikon da za ta iya gayyata duk wani wanda yake riƙe da wata madafar iko. Kai ko ba ka riƙe da madafar iko, ka zama na cewa kai wata matsala ne ga al'umma, ana buƙatar clarification, domin zaman su nan suna wakiltar talakawan Najeriya ne ga baki ɗaya. Ba wai inspector general ba na police, ko shugaban ƙasa majalisa ta yi yunkurin za ta tsige shi. Balantana inspector general ɗin da sai da ya zo gaban su ya gabatar masu da kanshi da profile ɗin shi da ayyukan shi, suka yi tambayoyi a kai, sannan suka yi endorsing ɗin shi. Bi ma'ana wannan endorsing ɗin yana nuna gabaki ɗaya al'ummar Najeriya sun amince ne fa. Sannan shugaban ƙasa ya je ya yi decorating ɗin shi, aka yi congratulating ɗin shi, ya kama aiki. To amma ban yi mamaki ba idan wato inspector general ya kasa kawo shi wannan mutumin na bugi da ake zargi a daina yi. Idan ya kasa gabatar da shi, bai yi mamaki ba, saboda ita kanta majalisar ta nuna cewa ba ta da competency, ta nuna cewa ba ta da integrity, ta nuna cewa ba ta san aikinta ba, sannan kuma ta koma 'yan amshin shata, duk abin da shugaban ƙasa yake so shi suke mashi.
Amma mu duba shugaban kwamitin nan na wucin gadi Yusuf Gagdi, yana ɗaya daga cikin 'yan majalisu da ake ganin tasirinsu wajen miƙewa a zauren majalisa ya bayyana rashin gamsuwarsa kan yadda ake tafi da al'amura, musamman ma na tsaro da kuma wasu al'amura da suka shafi tattalin arziki da rashin ayyukan yi da kuma talauci da yawancin 'yan Najeriya suke fama da shi. Shin ya kamata a ce daman an samu turjiya wajen rashin gabatar da wannan shugaban hukuma ta boge, kuma a matsayinsa da ake ganin tasirinsa wajen faɗar gaskiya, bai kamata a ce sun ɗauki wani mataki ba da zai zama izina ga wani, duk da cewa an sha samun irin waɗannan matsaloli na gayyatar shugaba ya ƙi gaba, ya ƙi wato bayyana a gabansu, tunda an yi haka a shugaban hukumar nan ko kuma kamfanin mai na ƙasa NNPCL Ojulari, da shi da Mele Kyari da kuma wato Bala Wunti, wanda a baya bayan nan an ga Bala Wunti ya halatta, amma su Mele Kyari da Ojulari har yanzu sun ƙi bayyana a gaban kwamitin majalisar wakilai da yake bibiya da kuma binciken kuɗaɗe wajen naira tiriliyan 210 da ake ganin sun yi batan dabo.
bayyana
Wannan yana alamta cewa kenan majalisa ta yada sunanta, kowa yana mata gani-gani, kuma an rena ta, har ma ana ganin cewa ba ta da wani mataki da za ta iya ɗauka a kan ɗaiɗaikun mutane da suka buƙaci a kawo su gabanta?
To kamar yadda ka ɗauko misali da wato Honorable Yusuf Gagdi, ka nuna irin jarumtar shi da wasu abubuwa da yake yi. Tabbas yana ƙoƙari daidai iya ƙoƙarin shi, ba za a ce ba zai yi ƙoƙari ba, amma irin shi guda nawa ne a cikin majalisar? Sannan kuma shi fa ka sani da cewa fa ba wai baƙo ba ne cikin majalisa, ya san majalisa ciki da wajenta, domin ya daɗe yana zuwa. Amma yanzu majalisa akwai wasu yara da suke ciki ba su taɓa zuwa ba, wannan zuwan su ne na farko. Sannan kuma sun ƙi su haɗa kai da mutanen da suka zamana na kirki ne, waɗanda za su ringa guiding ɗinsu akan sanin abubuwan makama aiki. Wallahi wani ɗan majalisar tarayya da na ji an mashi wata tambaya game da constituency ɗin shi da yankin shi, na rantse da Allah sai da na dafe kai. Aka ce wani ƙauye yana cikin yankin shi, ya juyo yake tambaya shi da Allah wannan yankin, wannan wurin yana daga cikin yanki da nace, "Honorable, bari in duba maka ga me yake da suna ga internet." Sai na duba, sai na ce, "Eh, lalle yana cikin constituency ɗinka." Wallahi ya dahe kai. Wannan abin da ni ya faru.
Ya dafe kai, ya wato wai irin bai gane wai wannan wato ward ɗin ba wai tana cikin yankin da yake wakilci. Kaga kenan bai ma san iyakacin iyakar wurin da zai wakilci al'umma ba. To idan wancan ya je majalisa, me zai yi? Menene amfanin shi? Wani irin tasiri zai iya kawowa? Wani irin ci gaba zai kawo ma al'umma? Sannan kuma irin su suna nan da yawa. Wannan ma ƙarashi da aka faɗi ya ji bai sani ba, ya yi ƙoƙarin a ce a duba mashi a gani shin wannan ward ɗin tana daga cikin yankin shi. Aka duba, kaga daga nan ya yi story a cikin kwakwalwar shi. Amma wani yana can kwata-kwata bai damu ba. Ya za a yi dai shi ya dawo majalisa, ya zama na yana wakilci, yana jagoranci, ko da bai iya wakiltar al'umma ya koma kan shi yake wakilta. Kuma wallahi ire-irensu suna nan da yawa da ba su san abin da suke yi ba. Za mu ringa bankaɗo su da sunayensu, da motion nawa suka taɓa kawowa, da wani irin abu suka taɓa yi domin su wakilci al'ummarsu, domin mu bayyana ma talakawan Najeriya, mu bayyana ma al'umma su san da cewa mutanen da suka tura suna wakiltar su ko ba su wakiltar su. Domin yanzu lokaci yayi da ya kamata mu yi gyara, lokaci yayi da ya kamata mu yi garan bawul, musamman a zauren majalisun tarayya da na matasan da na dattijan, domin a ga an samu ci gaba, an gudu tare, an tsira tare.
Na'am, to honorable, ana ganin cewa majalisa ita ce ta yadda zaninta a kasuwa yasa kowa ya rena ta. A matsayinku na 'yan fafutuka masu ganin cewa an samar da ingantacciyar gwamnati da kuma jagoranci na gari, wani mataki majalisa ya kamata a ce ta ɗauka domin dawo da martabata da mutuncinta a idan jagorori da kuma shugabannin da ake naɗawa bayan sun halarci majalisar, majalisar ta sahale musu sun zama jagororin?
To babban abin da ya kamata majalisa ta mayar da hankali wurin ganin cewa an gyara ta kimanta ta dawo kan turba, ba kowa zai yi ba illa su 'yan majalisun da kansu. Na farko, sai sun cire kwaɗayin abin duniya. Matukar kuna nuna kwaɗayinku ga shugaban ƙasa, a canza muku motoci, a sai muku gidaje, a ƙara muku allowance, a ƙara muku kuɗin constituency project, bayan da za a yi majalisa ta yi kima ga idon shugaban ƙasa da kuma idon duk wani wanda yake da yunkurin yin almundahana da cin hanci. Zarge-zarge sun yi yawa cikin majalisa kan cewa ana ba su kuɗaɗe, zarge-zarge sun yi yawa. Shekaran jiya ma na ga rahoto akan cewa zargi ya yi yawa, suna yawon karɓar dola a wuraren 'yan canji, kuma sai aka yi a basu wa'annan kuɗaɗen. Zargi mai ƙarfi ya yi yawa, zargi mai ƙarfi ya yi yawa akan 'yan majalisu suna sayar da slot na ayyuka. To kaga matukar ana samun irin waɗannan abubuwa, bayan da za a yi darajar majalisa ta dawo, sai in har su 'yan majalisun sun tashi tsaye, sun gyara ayyukansu, sun cire kwaɗayi, sun yi gaskiya, sun cire tsoro. Domin waɗannan abubuwa guda uku su ake masu barazana: kwaɗayi, su anshi abin duniya. Akwai karin maganar da ake cewa idan baki ya ci, idanu dole za su rufe. Sannan kuma na biyu, su yi gaskiya. Idan aka ba su kuɗaɗe domin su yi constituency project ko palliative ko wakilci ko wani abu, su tabbata sun yi ayyukan nan tsakani da Allah. Na uku, sannan kuma su cire tsoro akan kamu ko kuma wata barazana da za a masu daga hukumar ICPC ko kuma hukumar EFCC. Matukar suka yi haka, wannan duka ina magana ne a cikin ɗan wa'adin nan na wata 6. Amma daga wata 6 nan ya ƙare, haƙƙi ya dawo gare mu talakawan Najeriya mu dawo da martaban majalisa ko kuma babban martabar ta lalace. Saboda muna da cikakkiyar damar da za mu zaɓi 'yan majalisu da sanatoci ingantattu waɗanda za su tashi su wakilce mu irin wakilcin da ake buƙata. Domin an buɗe gangar siyasa, an ba da dama aƙalla jam'iyya ta kai 22. Ba ta yiwuwa a ce ɗan majalisa gashi ɗai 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 option har 22, ka kasa samun nagartacce, kun kasa samun nagartacce wanda kuka san idan kun je zai wakilce ku, zai muku aiki tsakani da Allah, ku ba shi dama. Daga wata 6 ta ƙare, talakawa ya rage gare mu, mu zaɓi mutanen kirki ko mu bari.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu, shirin zauren wakilci ne ke zuwa muku kai tsaye daga nan kafar yaɗa labarai ta Tozali TV International da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma inda muke tattaunawa da bakonmu na wannan mako, wato Honorable Architect Zulkifil Yahuza Dalhatu, wanda kuma mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum da kuma harkokin siyasa a Najeriya da ma majalisar dattawa, ko kuma in ce da ma majalisar tarayya ta ƙasa, wanda kuma ɗan fafutuka ne mai rajin ganin cewa an tabbatar da al'amura ingantattu a Najeriya baki ɗaya. To a daidai wannan lokaci, saboda yanayi na lokaci, a nan ne za mu ja labulen shirin na wannan mako. To yanzu a madadin babban bakon namu, Honorable Zulkifli Yahuza Dalhatu, da ya samu wato zarafin ziyartar wannan zaure muka tattauna da shi, sai kuma wanda ya tace shirin, Umar Muhammad Ibrahim Makama ne ya sarrafa na'ura. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon. Bisalam.